Wannan ta sa suka karkashe kawunansu, waɗanda suka yi ragowa Allah ya ce na gafarta musu. Amma mu al'ummar manzan Allah, me Allah ya ce mana? Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Haka Allah ya ce idan muka yi saɓan, muka yi ɓarnar, muka yi ta'addancin, muka yi kace-kace da dokar Allah, za mu ce Allah astaghfirullah, Allah mun tuba. Allah sai ya ce to na karɓi tubanku. In Allah ya karɓi tuban mu, ya za a yi? Allah sai ya saukan mana da ruwa, ruwa ba mako. Yursili sama'a alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin. Allah ya ba mu yalwar dukiya, kaga kuɗaɗe suna yawo a hannun mutane. Yanzu da zunubin mu yayi yawa, ya ake ciki yanzu? Kowa hukunci yake karɓa. Talauci ya addabi mutane, yunwa ta a koma bakin istighfar a ga yadda za a yi. Allah ce sai na baku ƴaƴa masu albarka wanda za su ji kanku, su ji tausayinku. Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, sanya wannan al'umma ta zama al'umma ta. Allah ya ce, a'a ya Ahmad, wannan al'ummar Annabi Ahmad ce. Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, na gani a jikin allon Attaura wannan al'ummar ita ce a ƙarshe, amma ranar alƙiyama ita za ka fara tashi. Sanya wannan al'umma ta zama al'umma ta. Allah ya ce, a'a ya Ahmad, ya Musa, wannan al'ummar Annabi Ahmad ce. Ya ce, ya Ubangiji, na gani a jikin allon Attaura in an tashi alƙiyama ka tashi al'umma farkon hisabi, wannan al'ummar sanya ta ta zama al'umma ta. Allah ya ce, a'a ya Musa, wannan al'ummar Annabi Ahmad ce. Kai, Allah ya girmama mu, Allah ya mutunta mu, Allah ya darajanta mu. Saboda wa? Saboda arzikin manzan Allah. Kun ji fa, wannan Annabi Musa ne fa mai zance da Allah, yana hira da Allah, yana roƙon Allah ya bashi. Allah yana cewa a'a, ga mai al'ummar. Ya ce sanya ta ta zama al'umma ta. Allah ya ce, a'a ya Musa, wannan al'ummar Annabi Ahmad ce. Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, na gani a jikin allon Attaura wannan al'ummar ita ce farkon haye siraɗi. Ya Ubangiji, sanya wannan al'umma ta zama al'umma ta. Allah ya ce, a'a ya Musa, wannan al'ummar Annabi Ahmad ce. Ya ce, ya Ubangiji, na gani a jikin allon Attaura wannan al'ummar ita ce farkon shiga aljanna ranar alkiyama. Ya Ubangiji, sanya wannan al'ummar ta zama al'umma ta. Allah ya ce, a'a ya Musa, wannan al'ummar Annabi Ahmad ce. Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, na gani a jikin allon Attaura, Allah ka ce wa kafa billahi shahida Muhammadu Rasulallah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Me Allah ya ce? Zalika masalukum fit tawrati wa masalukum fil injil. Kaga waɗannan al'ummar, ya Ubangiji, su masu tsanani ne akan kafirai, amma a tsakaninsu ruhama bainahum, masu jin ƙai ne, masu tausayi ne a tsakaninsu. Ya Ubangiji, sanya wannan al'umma ta zama al'umma ta. Allah ya ce, a'a ya Ahmad, wannan al'ummar, ya Musa, wannan al'ummar Annabi Ahmad ce. Sai Annabi Musa ya ce, to ya Ubangiji, wannan Annabi Ahmad ɗin wane ne shi? Wai Allah ya ce, ya Musa, kaga wannan Annabi Ahmad ɗin, ba dan shi ba da ban ƙage aljannatai na ba, tun daga jannatul khuldi, jannatul jalali, jannatul na'imi, jannatul ma'awa, jannatul firdausi, jannatul uliya, duk da ban ƙage su ba. Ya Musa, ba dan shi ba da ban ƙagi wutar jahannama ba, jahimu, hudama, hawiya, lazza, saƙira, da ban ƙage su ba ne Allahu. Kaga ba dan wannan annabin ba Da ban ƙagi al'arshi na ba, da ban ƙagi kursiyu na ba, ba dan shi ba da ban ƙagi lauhu da ƙalamu ba, ba dan shi ba da ban ƙagi Sidratul Muntaha ba, ba dan shi ba da ban ƙagi mustawan ba, ba dan shi ba da ban ƙagi Baitul Ma'mur ba, ba dan shi ba da ban ƙagi sama ta bakwai ba, sama ta shida, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta uku, sama ta biyu, sama ta ɗaya, duk da ban ƙage su ba, ba dan shi ba da ban ƙagi ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai ba, ba dan shi ba da ban ƙagi rana da wata ba. Ya Musa, kaga wannan annabin shine wanda na yi wa al'arshi na ado da sunansa. In ka duba ƙirjin al'arshi za ka ga an sa Muhammadu Rasulallah. Ya Musa, shine wanda na yi wa aljannatai na ƙawa, na yi musu ado da sunansa. Katangun aljanna, idan ka duba cin bakin katangar aljanna, na rubuta Muhammadu Rasulallah. Ala nuhuru hurul ini, a nan matan aljanna sun ci ado da kayan ado na asin da asin, sun ɗau sarƙa ta gold sun rataya a wuyansu. Kwaɗan sarƙar na rubuta Muhammadu Rasulallah. Ya Musa, kaga ba dan shi ba, ni Allahu da ban yi tsarin ibada ba. Ya Musa, kaga ibada, menene mafi girman ibada? Sai a ce sallah. To ita sallah in ba manzan Allah, Allah ya ce ni Allah ba zan karɓe ta ba. To kaga ya Musa, wannan shine annabinsu. Annabi Musa sai ya ce, to ya Ubangiji, na ga wannan annabin ka haɗa sunanka da sunansa, yana da girma, yana da daraja, yana da martaba, yana da matsayi, yana da muƙami, yana da albarka. Ya Ubangiji, sanya ni na zama ɗaya daga cikin al'ummarsa. Wannan annabtattawa ka warware ta, ka kwaɓe ta, ka sanya ni na zama sifiliyan farar hula a cikin al'ummarsa. Kun ji fa Annabi Musa muƙamin zance yake da Allah. Wa kallama Allahu Musa takalima, yana zance da Allah cikakken zance, amma ya yadda a kwaɓe wannan. Sai Allah ya ce, ya Musa, inni stafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa kus ma ataituka wa kun minash shakirin. Allah ya ce, ya Musa, na zaɓe ka daga cikin bayina talikaina, na ce duk bayina babu wanda zai zance da ni sai kai. Bayan zance, na zaɓe ka ka zama daga cikin manzannina. A cikin manzannin nawa ma na yadda ka zama ɗaya daga cikin ulul azami minar rusuli. Ya Musa, fa khuz ma ataituka, ka riƙe abin da na baka, wa kun minash shakirin, ka zama daga cikin masu godiyar Allah. Annabi Musa ya ce, to alhamdulillah, mu al'ummar manzan Allah, Allah ya tanadar mana annabi mai girma, annabi mai tsada. Allah ya ce, to wannan ta al'ummar Annabi Ahmad. Mu Allah ya ba mu annabi, annabi kuma Allah ya bashi mu al'ummar manzan Allah. Mu ne Allah ya ce mana kuntum khaira ummati ukhrijat lin-nas. To wannan tasa Allah ya girmama mu a nassin Alqur'ani. Allah ya ce mun fi kowa, amma daga cikin al'ummatai Allah ya fitar da mu, muka zama mu masu umarni ne da kyakkyawan aiki, masu hani da mummunan aiki. In mutum zai mummunan aiki sai mu kwaɓe shi, in zai kyakkyawa sai mu ƙarfafe shi, mu ba shi shawara. To mu al'ummar manzan Allah kenan. Wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala da ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam wannan duniyar, Allah subhanahu wata'ala sai ya ce, ya Ahmad, na aike ka zuwa duniya baki ɗaya. Wa ma arsalnaka illa khafatan linnasi bashiran wa nasira. Allah ya ce duk al'umma, duk halitta, ya Annabi Muhammadu, na aike ka, ban maka shamaki ba, ban maka geji ba, kowa da kowa ka isar da saƙon la ilaha illallahu. Gabas ta karɓa, yamma ta karɓa, kudu ta.
Ta karɓa, yamma ta karɓa, arewa ta karɓa, mutum da aljan